Wani kasurgumin ɗan bindiga ne wanda zan sa muku bidiyonsa, wanda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama shi. Abin mamaki shine ya kashe mutane ɗaiɗaiɗaiɗai har sama da 20. Daga cikin mutane 20 da ya kashe har da mutum uku da suka haɗa da sojoji da 'yan sanda. Amma ko da aka tambaye shi da a danƙa shi a hannun waɗanda iyalai da dangin wanda ya kashe, sai ya gwada baya son a danƙa shi a hannunsu saboda yana tsoron za a kashe shi. Idan ka ji hira da wannan ɗan bindiga, abin zai ɗaga maka hankali, zai kuma baka matuƙar mamaki. Ga shi dai sunansa na Musulmi Ibrahim, kuma yana iƙirarin shi musulmi ne, amma an tambaye shi shika-shikan musulunci ma bai san guda nawa ba ne. Sannan an tambaye shi ya karanta ko da hadisi guda ɗaya da ya sani, babu ko ɗaya da ya sani. Amma dai ya ce bai yi karatun boko kwata-kwata ba, amma ya taɓa ya samu na sallah. Ko da aka buƙaci da ya karanta wasu surori daga cikin surori na Alkur'ani ma, in ka ji karatun kai dai ba a cewa komai. Bari dai in saka muku bidiyon hirar da shi ku ji yadda ta kaya tsakaninsa da hukumar 'yan sanda.
Misali yanzu an ce ka kwatanta, ka ɗan kashe mutane guda nawa?
Tsakanin da Allah za su kai kamar 20 haka.
20. Mata nawa, maza nawa?
A'a, ba mata tsakanin da Allah, duk maza ne.
To, ma'aikata ne ko kuma farar hula ne, civilian?
Eh, abin gani 'yan banga ne.
'Yan banga.
Eh, waɗanda.
Da wanne makami kake amfani wajen kashe su?
Abin da muke amfani da shi, oganninmu, wayan mu, abin da suke ba mu, muna amfani da AK ne.
AK.
Eh.
Yanzu ka iya AK ɗin?
Eh, to ai sun koya mana ne.
An koya maka?
Eh, manyan mu.
Manyan ku?
Eh.
Su suka koya maka?
Eh, Alhaji ne, su Alhaji ne.
Suka koya. Suna ina yanzu?
Eh, suna Zamfara, ƙaramar hukumar Birnin Magaji, dajin Gusami. Eh.
Ina babanka?
Babana yana nan.
Ina mamanka?
Mamana na nan da ran.
To me yasa ba kwa kidnapping ɗin iyayenku kuke kidnapping ɗin waɗansu?
To, tsohin ba su da komi yanzu ma mu gidanmu gaba ɗaya ko abin da za a ci sai dai an sayi babu.
Yanzu misali in kuka yi kidnapping ɗin mutum kuma bai da kuɗi ba a biya ba, ya kuke da shi? Gaskiya.
Eh, tsakanin da Allah mu yadda muke yi nan da sai in bai da kuɗi sakin su muke yi gaskiya tsakanin da Allah.
Eh?
Saki muke yi nan.
To kai yanzu ga ka a Bompai, yanzu me kake so mu maka? Kaga dai kai da kanka ka ce ka kashe ya kai mutum 20 ko?
Eh.
To da kanka ka faɗa, mu kuma me kake so mu maka anan?
Ni yanzu abin da nake so a man da Allah a taimaka man a kai ni inda zan samu ilimi da inda zan yi addini.
Eh? A tsaya mana. Mutum nawa ka kashe ka ce?
20.
Mutum 20. To ga kai mu kuma ma'aikata mun kama ka, me kake so mu maka?
Yanzu abin da nake so amma tsakanin da Allah abin gama a yi ma adalci da Allah a kai ni abin ga.
A kai ka ina?
A taimake ni dai a kai ni hali.
A yanzu ina ga to A yi shawara mana ko mu miƙa ka wurin ƴan uwan wanda ka, tunda ka san wanda ka kashe, sai mu nemo su mu miƙa wa ƴan uwansu mu ce ga ka.
A kashe ni za su yi.
A haba. Haba. To amma kai ka san kisan ba daɗi kake kashe waɗansu?
Eh, to ai ina son in tuba ne.
To, ma'aikata 'yan sanda da sojoji kun ka kashe, kai ka kashe a kai guda nawa?
Ni da kaina abin da ma'aikata za su kai tsakanin da Allah kamar mutum uku haka.
A cikinsu?
Eh.
A ina ka same su?
A inda mun kai faɗa da su can ƙaramar hukumar Birnin Magaji a Nasarawa Mai Layi cikin Kusami ne.
To jama'a kun ji dai irin waɗannan ne suke tsallako mana gari, wanda ba don ƙoƙari da addu'o'i da kuke ba da kuma aiki da 'yan sanda suka jajirce ba. Da wannan in suka zo fa suka kafa garin Allah ne ya san abin da zai faru. Yawwa, kana da ilimin boko? Eh?
Wallahi ba.
Ka yi firamare?
Na, amma dai bai ko hizo ɗaya ban yi ba.
Me sunanka?
Sunana Ibrahim Sani.
Ka yi firamare ta boko?
A'a, ban yi firamare ta ba.
A daji me ake kiranka da shi suna?
Sunana daji ana cewa Giwa.
Eh?
Giwa aka ce ma.
Giwa.
Eh.
Muka ka ɗan ƙarami. To kai yanzu me matakin ilimin, ka yi ilimin boko?
Ban taɓa yin boko ba.
Baka taɓa boko ba. Ilimin addini fa?
Ilimin addini tsakanin da Allah to na ɗan samu dai bakin iya na sallah.
Sallah. Kamar yanzu surori nawa zaka iya karanto mana a karatu a Qur'ani?
Bari bismillah da bakin alhamdu dai abin da.
A banda alhamdu na yi wannan ai ta wuce. Banda ita wace sura zaka iya karanta?
Bismillah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
To fara karanto wata.
Qul a'udhu birabbin
Banda ita. Banda ita. Sama. Sama kaɗan.
Eh, abin ga.
Sai wacce kuma? To karanto mana hadisi ko guda ɗaya ne, duk hadisin da ka sani ƙwaya ɗaya karanto mana shi.
Gaskiya ba wa hadisin da na sani.
Eh? Hadisi ko guda ɗaya ne ka karanta mana shi.
Wallahi ban sani.
Baka san hadisi ko ɗaya ba. Eh? Kai, shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Shika-shikan musulunci wallahi ban san ko guda.
Samar da speaker nan, tsaya. Me sunanka?
Sunana Ibrahim Sani.
Shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Shika-shikan musulunci tsakanin da Allah dai da na waɗi na ma ƙarya ban iya.
To kai wani addini ne kai?
Ni abin da na irin wannan dai irin na allo ne a fara haɗa mun ko shi na daɗe marbi na.
Wani addini ne kai? Kai musulmi ne, kai kiristan ne, kai pagan ne, kai?
Eh, ni abin gani ni musulmi.
Giwa kake eh?
Ni musulmi ne.
To kai musulmi ne, shika-shikan musulunci guda nawa ne?
Tsakanin da Allah ban san ko guda nawa ba.
Kuma kai musulmi ne?
Eh, ai ban je makaranta ba.
Da sake? Ina.
Ya yi koya mana.
Ok, to shikenan. Amma dai baka san shika-shikan musulunci ba. To Allah ya kiyaye kuma. Je ka, je ka, je ka a cikin dabi wannan ya kashe 'yan sanda, ga yana kuje da shi. Yadda kuka da shi ɗaya ne.
Yadda ku ba da oda ne da shi. Warawa, kidnapping suka yi a Warawa.
Ah, wannan ai na gane shi. Ina Warawa yawa. Me sunanka? A nawa ka ɗauke shi?
To, wani guri ne dai can tsakanin Warawa da Gabasawa.
Ba mu labari yadda aka ɗauke shi.
To, dai mutumin yana zuwa noman rani. Shi ne wasu mutane su uku muka haɗa mu huɗu muka ɗauke shi.
Nawa kuka karɓa? Nawa kuka nema ba ku?
Miliyan 15.
Eh?
Miliyan 15.
Nawa kuka karɓa?
Ba mu ansa ba.
Kuka kawo, kuka zo hannu. To wannan da kun gan shi sun yi kidnapping kuma na victim ne. Sun yi kidnapping, alhamdulillah an kuɓutar da mutumin kuma an kai shi asibiti yanzu wannan gashi a hannu. Shekara ka nawa kana kidnapping?
Ban taɓa ba sai wannan.
To wai billah, irin waɗannan menene amfaninsu a cikin al'umma? Ba sa da wani abu amfani a cikin al'umma da ya rage hukuma ta hukunta su daidai da abin da suka aikata wa al'umma da tozarta al'umma da kuma sa al'umma cikin ƙangin da kuma sa al'umma cikin ƙangi. Yanzu wannan bawan Allah cikin mutane 20 ɗin da ya kashe ɗin nan, Allah kaɗai ya san yanzu mutum nawa ya mayar marayu, mutum nawa ya mayar da mata zaurawa wanda suka kasance ba sa da mazaje, mutum nawa ya mayar matan da mazajen da ya kashe matansu. Allah kaɗai ya san adadi. Babu amfanin irin waɗannan a cikin al'umma in banda ko hukuma ta hukunta su daidai da irin abin da suka aikata. Kuma dama kai daga ganin irin wannan rashin imani da 'yan bindiga suke tafkawa, ka san cewa akwai tsagoran tantiriyar jahilci a kansu. Domin jahili, in jahilci ya kai jahilci kamar yadda wannan ya kai matuƙar tantirin jahili da kana musulmi baka san ma shika-shikan musulunci nawa ba ne. Idan aka ce maka ya tafka irin wannan mummunan rashin imani, ba wani abin mamaki ba ne. Allah Ubangiji ya tsara al'ummar Annabi daga irin waɗannan ruɓaɓɓun mutane wanda ba sa da amfani a cikin al'umma.